Gabanin rantsar da sabon zauren majalisar dokoki ta ƙasa na 10 da za a yi ranar 13 ga wannan watan da muke ciki, majalisar wakilai za ta yi zamanta na bankwana a gobe Laraba 7 ga wannan watan. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa da akawun majalisar wakilai Dr. Yahaya Dan Zaria ya fitar. A yayin zaman, ana sa ran kakakin majalisar Femi Gbajabiamila zai gabatar da jawabinsa na bankwana, a yayin da su ma jagororin majalisar za su yi jawabansu na fatan alheri. Dan Zaria ya bayyana cewar a yayin zaman majalisar, kakakin majalisar wakilan zai gabatar da takardar shaida ga 'yan majalisar wakilai masu barin gado. A wani ɓangaren kuma, majalisar dokokin jihar Nasarawa ya ɗage lokacin rantsar da sabbin 'yan majalisar dokokin jihar 24 daga aka tsara gabatarwa a yau har sai abin da hali ya yi. A wata sanarwa aka raba manema labarai a birnin Lafiya, mukaddashin akwayin majalisar Ibrahim Musa ya ce an ɗage lokacin rantsuwar ne saboda shawarar da jami'an tsaro suka baiwa gwamnan jihar Abdullahi Sule. A wani ɓangaren kuma, an jibge jami'an tsaro a harabar majalisar dokokin jihar a yayin da ƙungiyoyin magoya bayan 'yan siyasa suka yi dafifi suna dakon bikin rantsuwar. Jami'an tsaro sun kewaye ƙofar shiga zauren majalisar tare da hana shiga kowa wajen. Daga jihar Osun, majalisar dokokin jihar ta zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Odo Otin Adewale Ibedun mai shekara 38 a duniya matsayin sabon shugaban majalisar. A yau ne ɗan majalisar ya zama shugaban majalisar bayan Ibrahim Abiola da ke wakiltar mazaɓar Irewole Osokan ya ayyana shi a matsayin wanda ake muradin ya gaji ko buzun shugabancin majalisar, wanda kuma ya samu goyon bayan Mr. Ariolu Samuel. Haka zalika, an zaɓi Akinyode Oyewusi mai wakiltar mazaɓar Ife ta Arewa a matsayin mataimakin kakakin majalisar. A kawun majalisar Simon Amusan ne ya jagoranci ƙaddamar da sabon zauren majalisar a yau. A nan kuma, Yusuf Aliyu Umar ya zama sabon shugaban majalisar dokokin jihar Kogi. An zaɓi Aliyu Umar ne bayan da 'yan majalisar suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi a matsayin sabon kakakinta. Tun da farko, Rim Ebema Shehu mai wakiltar mazaɓar Lokoja ta ɗaya ne ya gabatar da sabon shugaban majalisar, sannan kuma Sulaiman Abdulrazak da ke wakiltar mazaɓar Okene ta ɗaya ya mara masa baya. Kazalika, an zaɓi Ol Enema wanda ke wakiltar mazaɓar da Kina da Okora a matsayin mataimakin kakakin majalisar. A kawun majalisar Ahmad Sule Chogudo shine ya jagoranci rantsar da sabon zauren majalisar dokokin jihar ta Kogi. An sake zaɓar Dr. Mudashiru Ajayi Obasa a matsayin kakakin majalisar jihar Lagos na 10. Obasa, wanda yake wakiltar mazaɓar Agege ta ɗaya, karansa na shida kenan a majalisar. Zai jagoranci majalisar a karo na uku tun bayan zama kakakin majalisar a shekarar 2015. A wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya ƙaddamar da majalisar jihar ta 10 a yau. Yayin ƙaddamar da majalisar, ya jaddada alfanun da ke tattare da samun al'adu daban-daban da kuma ci gaban al'ummar jihar. A nan kuma, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya amince nan take da soke dukkanin naɗe-naɗen da aka yi a makarantar haraji ta jihar. Wannan na cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Kazil Uko ya fitar a yau. Saboda haka aka umarci dukkanin waɗanda abin ya shafa da su miƙa dukkanin kayayyakin gwamnati da ke hannunsu ga ofishin mai baiwa gwamna shawara akan harajin cikin gida. Idan muka koma majalisar wakilai, ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan dakatar da kwangilar buga fasfo na zamani da aka kulla da wani kamfani mai zaman kansa mai suna Iris Smart Technologies Limited. A cewar majalisar, sayo wasu sabbin kayayyakin da za a yi riƙa amfani da su domin buga sabon fasfon na zamani wanda zai sa a riƙa shiga da bayanan tsaro cikin fasfon zai jawo gwamnati asarar kuɗi kusan naira biliyan 22, sannan zai dakatar da aikin buga fasfon na zamani guda miliyan 10 da kamfanin ke yi. Bayanin haka na kunshe ne cikin shawarwarin da kwamitin wucin gadi na majalisar ya gabatar kan yunkurin da gwamnati ke shirin yi na zamanantar da fasfon, wanda 'yan majalisar suka yi la'akari da rahoton da aka gabatar musu sannan kuma suka amince da shi a zauren majalisar. A cikin rahoton, kwamitin ya bayyana cewar yarjejeniyar da ma'aikatar cikin gida ta kulla da kamfanin a shekarar 2015 ta yi tanajin cewar zai riƙa samar da fasfo miliyan 10 na zamani. Daga ɓangaren shari'a kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori wata kara da wasu mazauna birnin tarayya guda biyar suka shigar, inda suke neman kotun ta dakatar da rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban kasa. Mutanen guda biyar an yi Unam Okoye, David Adza, Jeffrey Uche, Osan Paul da Chibuke Nwachukwu sun bayyana kansu a matsayin masu rajistar zaɓe na birnin tarayyar. Mutanen a cikin ƙarar sun buƙaci kotun ta dakatar da babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola da kuma wani ma'aikacin shari'a ko kuma wani mai iko daga rantsar da kowane ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin shugaban ƙasa ko kuma mataimakinsa. Daga birnin Fatakwal, wata babbar kotu mai zaman kanta a birnin ta yanke wani fitaccen shugaban wata majami'a a jihar, Chidebere Okorafor, hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma a yi masa allurar mutuwa saboda samunsa da laifin aikata kisan kai. Ana zargin sa ne da hannu wajen hallaka kawar wata mata mai suna Oluma Nwaba, wacce ita ce ke gudanar da harkokin kaɗe-kaɗe a majami'ar tare da jaririnta. Da yake yanke hukunci a yau, mai shari'a So Benson ya ce masu gabatar da karar sun gabatar da dukkanin shaidun da ake buƙata waɗanda suka tabbatar da zargin da ake masa. Ana zarginsa da yaudarar wani da ya hallaka zuwa cikin wani daji wanda a nan ne ya aikata ta'adin. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewar jam'iyyar APC mai mulki ta gode wa Allah na samun dama a karo na biyu wanda zai ba ta damar gyara kurakuran da ta yi wa 'yan Najeriya. Wike, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawar kai tsaye a babban birnin jihar Fatakwal, inda ya bayyana ra'ayinsa akan tsare-tsaren rarraba mukamai shiya-shiya na gwamnatin da ke ci a yanzu. Gwamnan ya ga baikon dogaran jam'iyyarsa akan lambobi tare kuma da kin bin nata tsarin shiya-shiya, inda ya ce shine ya sanya su rasa samun nasara a zaɓen shugaban kasa na 25 ga watan Fabrairu tare da baiwa jam'iyyar APC damar lashe zaɓen. Da yake ya bawa nasarar shugaba Bola Tinubu sakamakon tsarin shiya-shiya da jam'iyyar ta biyu, Wike ya karyata bayanan da ke cewa shugaban na da ajandar musuluntar da ƙasar nan sakamakon ra'ayinsa na mataimaki, inda ya ce wannan kawai aikin 'yan adawa ne. Idan muka dawo nan Kano kuma, jam'iyyar APC reshen jihar ta yi Allah wadai da aikin rusau da gwamnatin jam'iyyar NNPP ke gudanarwa a jihar, wanda ta bayyana a matsayin wani al'amari na tashin hankali. Mataimakin shugaban jam'iyyar Shehu Mai Gari ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a cibiyar 'yan jarida ta jihar Kano. Ya ce rushe gine-ginen da aka tanadar domin amfanin jama'ar jihar Kano abin sosa zuciya ne, inda ya kira ga masu kishin da 'yan kishin ƙasa da su addu'a, kasancewar mutanen sun tafka gagarumar asara ta biliyoyin nerori a halin yanzu. Ya ƙara da cewar rusau ɗin ya gurgunta harkokin kasuwanci, musamman a kasuwannin Kantin Kwari da Ƙofar Wambai da sauran wuraren kasuwanci a faɗin jihar Kano. Gamayyar ƙungiyoyin lafiya JOHESU da kuma Majalisar Ƙwararrun Ma'aikatan Lafiya ta ƙasa sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 21 ta biya musu bukatunsu ko kuma su janye ayyukansu a faɗin ƙasar nan. A cewar shugaban ƙungiyar JOHESU reshen jihar Kano, Dr. Murtala Isa Umar, ya ce bukatun da suke nema a wajen gwamnatin sun haɗar da gyara akan tsarin biyan albashin ma'aikatan lafiya na bai ɗaya, ƙarin shekarun gudanar da aiki da kuma alawus alawus da corona da dai sauransu. Shugaban, a wata tattaunawa da wakilin Abdulgafar Alkani Adebayo a yau, ya bayyana cewar wannan ba shine karan farko ba da gwamnati na take yin wannan alkawarin.
Kamar yadda mutane suka sani, lokacin da muka je yajin aiki, yawanci demands mu mun tura gwamnati, amma daga baya an yi meeting da permanent secretary, wato babbar sakatariya ta ministry na labor, wato mun tattauna kuma sun ga cewa mu ne da gaskiya maganganun da muka yi. Sun mana alkawari za su making sure cewa sun tabbatar an biya mana bukatunmu. Bayan nan kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya tura aka kirawo mutanenmu aka tattauna, shi ma ya musu alkawari cewa zai kirawo nan permanent secretary, zai tabbatar an kawo mishi table din shi zai approve.
Wakilinmu wanda ya lura da yanayin da ake ciki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya labarto mana cewar al'amura sun dawo daidai a asibitin, kuma iyalan marasa lafiyan sun yaba likitoci da ma'aikatan lafiya a yankan yadda suke gudanar da ayyukansu. Asusun tallafawa manyan makarantu na ƙasa TETFund ya amince da rarraba naira miliyan 130 ga kowace shiya ta ƙasar nan a matsayin kuɗin tallafi da zai baiwa kwalejojin kimiyya da fasaha a shekarar 2023.
Za a bayar da kuɗin ne a wani yunƙuri na farfaɗo da tsarin koyar da sana'o'in dogaro da kai a makarantun da ke faɗin ƙasar nan. Daraktan sashen samar da kayayyaki na asusun, Bahari Mika'il, ne ya bayyana hakan a yayin wani taron ƙarawa juna sani da asusun ya shirya makarantun da za su ci gajiyar tallafin a Abuja. Ya ƙara da cewa an ware kuɗin ne biyo bayan ƙoƙarin da hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa ke yi na ganin an ƙwara makarantun kuɗi domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Jigilar maniyyata aikin hajjin Najeriya zuwa ƙasar Saudi Arabia domin aikin hajjin bana ya shiga rana ta 12, inda akalla maniyata 30,000 sun sauka a birnin Madina cikin ƙoshin lafiya. A yayin fara jigilar maniyata, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta fitar da tsarin kwanaki 25 domin kammala jigilar alhazan kafin a rufe filin tashi da saukar jirage na birnin Jidda a ranar 22 ga wannan watan. A wata sanarwa da mataimakiyar daraktan yada labaran hukumar ta ƙasa, Fatima Sanda Usara, ta fitar, ta ce hukumar yanzu haka suna gudanar da ayyukansu kamar yadda suka tsara. A cewar ta, hukumar NAHCON tana buƙatar kowane maniyyaci da ke da ƙorafi akan rashin ingancin aiki da ya rubuta ƙorafi ko da Hausa, Fulfulde, Yoruba ko kuma Igbo ga lambar 0970000780 ko kuma shafin hukumar na yanar gizo-gizo na hakan.gov.ng. Shugaban hukumar, Zikirullahi Kunle Hassan, ya tabbatar da cewar hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an kula da maniyatan yadda ya kamata. Idan muka koma ɓangaren tsaro kuwa, sojojin Najeriya da dama ne suka mutu a wani hari akan wasu ayarin motoci a yankin tafkin Chadi wanda mayaka masu kirarin jihadi da ke da alaƙa da IS suka kai. Jami'an tsaro a yau sun ce ayarin mayaƙan ISWAP ne suka kai harin a wajen Matele a Juma'ar da ta gabata, wanda ya jawo fada a inda wani daga cikin mayaƙan ya sanya abin fashewa a tsakanin sojojin. A wani ci gaban kuwa, ISWAP ta ɗauki alhakin kai harin a ranar Lahadi, da ta ce ta kashe ko kuma jikkata sojojin Najeriya kusan guda 20, kamar yadda wata ƙungiya da ke sanya idanu akan ayyukan mayaƙan jihadi a faɗin ƙasar nan, a faɗin duniya, ta bayyana. A cewa wasu majiyoyi wanda suka buƙaci a sakaye sunansu, sun ce sojojin suna kan hanyar zuwa garin Arege kusa da gabar Nijar da Chadi domin kai kayayyakin abinci ga dakarun da ke yakar mayaka masu ikirarin jihadi a yankin. Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙasashen waje kuwa, masu zanga-zanga a ƙasar Kenya sun gudanar da wani tattaki na musamman a Nairobi, babban birnin ƙasar, a yau, yayin da suke zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da kuma wani sabon kuduri na dokar tafiyar da harkokin kuɗi a ƙasar wadda za ta sa a ƙara haraji. Sabbin dokokin sun yi tanadin ƙarin haraji akan abubuwa da yawa da suka hada da man fetur da wasu nau'ikan kayan abinci da kuma masu hada-hadar kuɗi na crypto da kuma masu amfani da shafukan sada zumunta. A cewar kafofin yada labaran ƙasar, jami'an 'yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye tare da kama mutane 11, inda suka sa su cikin wata motar 'yan sanda a ƙoƙarin suna tarwatsa masu zanga-zangar. Daga sauran sassan duniya kuwa, wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 4.9 da ta afku a yammacin ƙasar Haiti, inda ta hallaka mutane kimanin uku tare da jikkata wasu fiye da 12. A cewar cibiyar binciken yanayin ƙasa ta Amurka, girgizar ƙasar ta faru da safiyar yau a sashen Grand Anse da ke kusan kilomita 300 daga yammacin babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Shugaban hukumar kare afkuwar bala'o'i ta ƙasar, Christine Monfule, ta ya faɗa manema labarai cikin gida cewar kawo yanzu an samu rahoton mutuwar mutane uku ne kawai. Girgizar ƙasar ta afku ne a daidai lokacin da ake fama da ruwan sama da kuma ambaliya a yankin.